Yana daga cikin asali na wato ainihin ahlus sunna da matafiyarsu, tarkul, wato ainihin tarkul biɗa, barin biɗa. Ahlus sunna baya ta'amuli da biɗa duk daɗinta. Me ake nufi da haka? Shine ijtinabul bida'i, nisantan biɗa. Idan kai ahlus sunna ne, ka sha sunna, sunna tana naso a cikin jininka, to babu inda za a yi biɗa ya dinga burge ka. Wallahi ba za ka zamo ahlus sunna kaga ana taron maulidi ana fusata Allah, ana fusata manzon Allah, ka dinga murna ba. Ba za ka zamo ahlus sunna ba kaga mutane sun taru da sunan suna taron maulidin Inyasi, ya bayyana a kwata, ya bayyana a rami, ya bayyana a bayan gida, ya bayyana a ɗakin matan aure, ka ji abin na burge ka ba, har ka taimaka musu da ruwan sha ba, har ka ji wannan ba. Saboda haka duk wani ahlus sunna sai ya ji cewa ijtinabul biɗa, ya nisanci biɗa. Li'annal biɗa, domin ita biɗa fi hal halaku, a cikinta akwai halaka. Ka gane gangariyan ahlus sunna baya da kai da dan biɗa, baya da kai da dan biɗa. Ballantana ka shigo gari kana malamin sunna wanda kake aman sunna, ka ce ka kai ziyara ma wani malamin biɗa, ba wannan. Saboda lokacin da yake karantar da barna, yake kira a zo a bi Inyasi, yake kira a zo a bi Tijjani, yake kira a zo a bi Khumaini ba a bi manzon Allah ba, kai kuma ka shigo gari kana kira ne a bi manzon Allah, a yi koyi da manzon Allah, ana jin ka a duniya, ana kafafa da kai cikin malaman sunna, sai ka kai masa ziyara, me kake gwadawa? Duka tafiyan ku ɗaya ne, kuna tare. Kuma kana ishara ne wa duniya akan shi ma akan daidai yake, fahimta ce ta raba ku. Wannan shine barna wanda yake malaman sunna suka kasa gane shi. Shi yasa ni ban ga akwai wani hikima ba, ba wani hikima malam, ba wani hikima, ba wani hikima da a matsayinka na malamin sunna, ko a ce kai jagora ne cikin jagorori na wato ainihin ƙungiyar da take kira zuwa ga sunna, ka ɗauka ka yanzu kaman Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuskure ne, kuskure ne malam, fitowar rana mu ga jagora ko sakatare cikin sakatarorin Izala na ƙasa, mu gan shi yana ta'amuli da wani dan biɗa. Wannan kuskure ne, kuskure ne malam, kuskure ne. Mu ga shugaban majalisar malamai na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mu ga yana ta'amuli da wani dan biɗa, ya zo har falonsa, ya samu dama wai har ya karanta Salatul Fatiha falonsa. Wannan kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba malam, ba ƙaramin kuskure ba. Saboda haka dole malaman sunna su gane tafiyan sunna manhaji ne. A manhajin nan ba a ta'amuli da dan biɗa, ba a ta'amuli da dan biɗa. Saboda haka ya ce wa hadhihi al-firaq, wa'annan tawaga tawaga da ake da su, jama'a jama'a da ake da su na yan biɗa, allati waqa'at fil biɗa, wanda suka afka cikin biɗa, tawa'adaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi annaha kulluha fin nar. Manzo Allah ya musu mummunan alkawari da cewa dukkanin su wuta su je. Ya ce kulluhum fin nari illa wahida, duk wuta za su je sai dai ɗaya. Wanne ne ɗayan? Huwa ma kana alaihi ma ana wa ashabi. Manzo Allah ce su ne waɗanda suke tafiya akan abin da nake kai tare da sahabbaina. Kai dai ka duba addinin Tijjaniya, ka san ba haka manzo Allah ya rayu ba. Yanzu malam a ce maka kai rantsuwa da Allah, addinin da 'yan Tijjaniya suke yi irin sa manzon Allah yayi, kai ko giyan wake ka sha ka ce wannan addinin Annabi Muhammad ne? Ka dubi addinin 'yan Shi'a malam, kaga yadda ake tattaki da bakin kaya, ake kare martaban wani ba martaban Annabi ba, ba aikin Allah ba, ba aikin manzon Allah ba. Ka duba wannan ka ce aikin Annabi ne wannan, ka sa akwai bata wa kanka lokaci wannan. Ka dawo addinin 'yan ƙalaƙato yau, ka dubi 'yan ƙalaƙato yadda suke addini, addinin da yake rusa duk abin da manzon Allah ya faɗa, addinin da aka mai da shi addini ne wanda annabinku aka mai da shi baya magana. Ka dubi wannan, Ka ce addinin Annabi Muhammad ne? Kai yanzu ka kalli dan mai tatsi da ka ce na da alaka da manzon Allah? Ta kusa ko ta nesa akwai? Ba wannan malam. Ba wannan. So saboda haka shine saƙon da ya kamata malaman sunna su yi amansa wa Ahlus sunna su gane. Ba ta'amuli da dan bid'a, babu ishi, babu wannan. Malam ya ce li'annaha salakar subula shayatin, saboda kaga wayannan mutanen sun bi hanyar shedan ne, ba hanyar Allah suka bi ba. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu ku bi, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku bi karkatattun hanya a karkatar da ku akan hanya na. Saboda haka malai ce khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khattan mustaqima. Manzo Allah ya zana layi, layi wanda yake saitatte, layi wanda yake ajere, layi wanda yake miƙaƙƙe. Manzo Allah sai zana wannan layin. Wa qala, sai manzo Allah ya ce haza siratul lahi. Manzo Allah ce wannan miƙaƙƙen hanyar shine hanyar Allah. Summa khatta an yaminihi wa an shimalihi khututan. Sai manzo Allah yi wani layi karkatacce a gefensa na dama, ya dawo gefen hagu wani layi karkatacce. Sai ya ce wa qala, ya ce hadhihi subul, wannan su ne karkatattun hanya. Ala kulli sabilin shaytanin, akan kowace hanya da ka gani akwai shaydan, yad'u ilayhi, wanda yake kira zuwa gare shi. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad. Ahmad Shakir ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake hasan, hadisi ne wanda yake sahihi. Saboda haka kaga kenan in ka bi hanya karkatacce ka kama hanyar annabi, wannan kenan. Saboda haka ya ce fa man taraka sirat almustaqim, duk wanda ya bar hanya daidaitacce fi aqidatihi, a cikin aqidarsa da kudurinsa, wa ibadatihi, da kuma aikinsa na ibada, wa fiqihihi, da fahimtan addininsa, aw ma shakala zalik, ko wani abu makamancin haka, salaka tariqan min hadhihi turuq, to ya bi wata hanya wanda ba hanyar Allah ba akan wannan hanyoyi, allati ala kulli wahidin minha shaytanun yad'u ilayhi, wanda a kowane hanya da ka gani akwai shaydan da yake kira zuwa gare shi. Hanyar Kalakato hanyar shaydan ne, hanyar Tijjaniya hanyar shaydan ne, ba hanyar Allah ba ne. Hanyar Qadiriyya ba hanyar Allah ba ne, hanyar shaydan ne. Wannan kenan. Hanyar Shi'a ba hanyar Allah ba ne, hanyar shaydan ne. Hanyar sunna ita ce hanyar Allah da manzansa. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa, Allah ya datar da mu. Malam ya ce fal hadaru al hadara min al bida'i wad dalalat, ya ce ina muku gargaɗi gargaɗi zuwa ga bid'a da kuma bata. Wa qad hadara minha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya mana gargaɗi akan bid'a. Yana cewa man ahadatha fi amrina hadha, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan al'amarin addinin namu, ma laysa minhu, wanda baya cikin addini, fa huwa raddun. Allah, manzo Allah ya ce an mayar masa, ai fa huwa gairu maqbulin, Allah bai karɓa ba kuma ba zai karɓa ba. Kina da abin da kai a cikin addini bai dace da karantarwar manzon Allah ba, aikin banza kake yi. Shi yasa yanzu ku duba, inda yanzu zaka sa wa kanka duk lokacin da ka dawo daga kasuwa kafin ka shiga gida sai ka yi sallah nafila raka'a biyu kafin ka shiga gida. Kar fa ka ce lada ka samu, bid'a ne. Gashi dai sallah kake yi, wannan sallan waye umarce ka da ita? Waye koya maka? Waye ce ka yi duk lokacin da ka zo da ka shiga gida sai ka yi sallah? Waye koya ma? Ga ta dai ibada ne na sallah, nafila ne kuma, amma kuma bid'a ce. Wato shi addinin musulunci malam baya buƙatan ka zo masa da bakon abu ne, bai buƙatan bakon abu ne. Shi yasa duk yadda kake ganin taron maulidi son annabi ne, wallahi tallahi idan an yi babu lada, in an yi babu lada. Duk yadda kake ganin takutaha, taron takutaha wai ranar sunan annabi za a dafa abinci za a kai, kar ka yi tsammanin lada da a samu ko na minti ɗaya. Shi yasa nake faɗa ko wata bid'a da mutane suke yin ta, wanda ranar nake bayani a karatun da muka yi rana, shi ne bid'an da wasu cikin ahlus sunna suke yi.
Idan liman ya zo a ranar Juma'a zai yi huɗuba, sai liman ya shigo masallaci, yana hawa kan mimbari sai kaga mutum ya tashi zai yi nafila. Wannan sallan da kake ta bid'a ne, waye saka? Waye aike ka kayi? Manzo Allah ya ce idan liman ya hau kan mimbari kai sallah? Eh? Manzo Allah ta faɗa wannan magana? To wannan sallar da kai maimakon ka samu lada, zunubi da ka samu. Saboda ba koyarwan annabi ba ne, manzo Allah bai koya ma ba. Kuma kai baka isa ka kawo abu cikin addini a karɓa ba. Ina fatan kun fahimta ai. Yau idan aka maka aihuwa a gidanka, gashi kana ganin dai a'a, ai ba wani abu ba ne. Ka je ka kauta wahalar da kanka sai ka siyo dabino, ka nemo me? Ka nemo minti, ka bar a masallacin anguwanku an mene, an raba. Waye ya ce maka sunna ne? Waye ce maka karantar annabi ne? Waye saka? Waye saka? Waye ce ba idan ka bayar ka samu lada? Waye gaya ma? Bid'a ne, aikin banza ne, ba abin da ka samu. Kana bata kanka lokaci ne, gwanda ma kuɗin ka je kai wani abu da shi. Saboda wai manzon Allah ka taba tambayan kanka yaya nawa ya haifa? Ƴaƴansa bakwai. Dan Allah ka taba jin wanda aka ce maka cikin ƴaƴan annabi akwai wanda aka rada sunansa a masallaci? Ka taba ji ko a ƙofar gida? An gaya muku raɗin suna bid'a ne, kun bar ƙofar gidanku. Ƴan bid'a suna yi a ƙofar gida, ko kuma Ahlus sunna kun dawo da shi cikin masallaci. Waye aike ku? Waye sa ku? Waye ce muku karantarwar annabi ne wannan? Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Duk wata shiriya idan ba shiriyan annabi Muhammad ba ne, wallahi aikin banza ne malam. Bari ga ma gaskiya, zaka kashe kuɗinka a banza kuma ba lada. Ba lada. Taron ɗaurin aure an ce muku ba addini ba ne. Yawa, kun daina yi a ƙofar gida, kun zo kun tsire shi a cikin masallacin juma'a. Waye ya ce maka ana ɗaura aure a masallacin juma'a? Waye gaya ma? Waye ce ma addini ne ɗaurin aure a masallacin juma'a? Waye gaya ma addini ne? Kuma waye ce maka idan an yi za a samu lada? Har ka ga mutum ransa na ɓacewa an ce ba za a ɗaura aurensa a masallaci ba. A'a, waye koyar da kai wannan addinin? Ɗaurin aure a masallaci bid'a ne, ba addini ba ne. Kuma Ahlus sunna yan izala su suka kawo wannan bid'an cikin mutane. Wallahi su ne malam. Saboda haka addinin musulunci ba zai zauna lafiya ba sai an cire wayannan tarkacen a cikinsa. Baya bukatan wannan shirmen, ku cire shi, baya buƙata. Duk yadda kake ganin abun a matsayin abu mai kyau ne, wallahi tallahi shirme ne. In kai shi ba za ka samu lada ba. Abin da za ka samu wahala kawai kake yi. Shine abin da ake ba da lada a kansa, shine abin da annabi ya yi. Wannan kenan. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, to ina ya kamata a ɗaura aure?
Babu inda ya kamata a ɗaura aure. Ɗaurin aure mutum uku ne suke yin sa, ko mutum biyu, inda ya auren musulunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka taba ji wani malami ya ce maka manzo Allah ya tara mutane ya ɗaura mu aure? Da ƴan ɗariƙan, da ƴan shi'an, da ƴan izalan, duk ba mai hadisi akan haka. Sharaɗin ɗaura aure a samu waliyinta, a samu waliyinka, a samu shaida. Shi kenan. Dan Allah da haka ake da ba huta ba. Mutum ya taso daga Maiduguri ya zo ɗaurin aurenka, ya je accident a hanya ma wani ya karye, wani ya mutu a aikin banza fa malam. Ba fa lada ake samu ba, ba lada. Dan ka zo ɗaurin auren mutum daga Maiduguri ka zo Bauchi, kar ka ce lada da ka samu. A'a, ba lada. Ka zo aikin banza, yawo kawai ka zo, ka kashe kuɗinka a banza. Karka ce a na zo zumunci ne. A'a, ba zumunci ya kawo ka ba. Zumunci ana yin sa ne ba a taron ɗaurin aure ba. Ina fata an fahimta ai. Yawa, wannan karatun ne mutane ba su son ji, kuma sai mun gaya musu. Yawa, a'a, gaskiya ne ai malam. Idan ba a gaya wa mutane ba, za su bata addinin musulunci. Da a bata addinin musulunci malam. Taron ɗaurin aure ba addini ba ne. Ya kamata ku san wannan. Ka daina bata kuɗinka, ka taso daga Kano ka zo Bauchi wai taron ɗaurin aure, aikin banza ka zo yi, baka da lada, ba zumunci ba ne wannan. Ba karantarwan Annabi Muhammad ba ne. Yawa, ba karantarwan Annabi Muhammad ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Karantarwan Annabi Muhammad shine ɗaurin aure mutum uku suke yin sa. Yawa, Mutum uku sun isa. Ga an zo an kirkira wa mutane ci da addini. Limamin masallaci za a daura aure a masallacinsa, to ya kawo 10,000, 5,000 na liman, 3,000 na ladan, 2,000 na mai raba mene, na mai raba minti. Yawa, 1,000 na mai karanta certificate da budewa ko? Ku ji tsoron Allah, za ku yi bayani gaban Allah. Wannan aklu biddin ne, ci da addini ne, ci da addini ne wannan, ci da addini ne. Ku fito ku gaya ma mutane gaskiya, a koya ma mutane addini su koma kan addininsu. Yawa, idan ya zamana ba laifi ba ne a yi gwaji don a kauce ma wata mafsada na auratayya, me na maganan kuɗaɗen a ciki? Ko ka san yanzu malam akwai ɗaurin aure, akwai masallatayyan da zaka je baka ba da kuɗin ba, ba za su ɗaura auren ba? Haka ne malam? To a ina suka samu wannan? Kai kuma waye aike ka aka ce ka je masallacin? Kai waye aike ka? Waye saka ka je masallacin ka ce a daura maka aure? Kai waye saka ka je? Shi waye ce karɓi kuɗi dan ne daura maka aure? Na'am malam,
Wani garin da na je akan ɗaurin aure haka.
akwai garin da ka je daurin aure. Na'am.
Sai malamin yake cewa irin ƙauye limamin masallacin Juma'a ne.
Na'am, eh, limamin masallacin juma'a yake faɗa maka
Sai yake cewa to su suna da sharadi akan auren
suna da sharaɗi akan aurensu, sun hana a yi kiɗa.
sun hana a yi kiɗa. Amma in ka zo za su ɗaura aure za su tambaye ka ba za a yi kiɗa ba.
Eh, kafin tukunna su ɗaura ma auren. Na'am.
In ka yadda ka ce ba za a yi kiɗa ba, in bayan ya ɗaura aka yi kiɗa, to in kuna zaune da matan kuna zaman zina ne.
In mutum ya je ya yi kiɗan, eh eh, a wannan ba dalili ba ne, wannan ba dalili ba ne.
A huɗubansa na Juma'a ne ma yake sanar da wannan.
Na'am, a wannan ba dalili ba ne. Ai ba a yin aure da sharaɗi ma gaba ɗaya. Maganan cewa to shi kanshi tukunna wa ya sa shi ya ɗaura auren tukun? Shi waliyinta ne ko waliyinsa ne shi? Sai da wakilta shi a matsayin shaida. Maganan da su ɗaura aure su tara mutane, wa ya aike shi? Shi wa ya sa shi? Wa ya ce masa a musulunci idan da a ɗaura aure sai an tara mutane tukunna ke ɗaura aure? Karantarwan waye wannan? Wannan dai ba karantar annabi mu ba ne, al'ada ce, ba addini ba ne wannan. Saboda haka dan yanzu mutum ya zo wai sai kuka ce wai idan zai yi aure zai zo masallacinku, sharaɗinku shine in kuka ɗaura masa aure a masallacinku ba zai je ya saka DJ ba. To ku waye ya ce ku ɗaura auren a masallacin? Waye aike ku? Waye sa ku? A addinin waye aka ce ku yi haka? Ku ɗin, ku masu ɗaurin auren. Kai liman waye aike ka? Waye sa ka? A ina aka ce kai haka? Kana fahimtar abun ai malam? Shine. So saboda haka idan mutum aka zo aka ɗaura masa auren, wai daga baya sai aka samu ya je ya kunna DJ, to sai limami sai fito ya ce wai auren matsayin ango da amarya suna zaman zina ne. A ina? A wani hadisin? A wani ayan? A ɗaura masa aure da matarsa da shaidu su shaida, kawai saboda ya saka kiɗa auren ka ce ya kuma yana zaman zina. A wani hadisin kenan? A shaida duk gayu zaman zina suke da matayensu kenan. Ah, eh mana, to auren da aka je event aka sa kiɗa, in dai aka ce in an saka kiɗa zai koma zaman zina ake, a shaida duk zaman kusan zina ake mafi yawa kenan matasa da auren da suke yi. Wannan bai da alaka da karatu wannan magana. Yawa, in kuma da sharaɗi ne, ba yin aure da sharaɗi. Sharaɗin ɗaurin aure shine sharaɗin da musulunci ya zo da shi. A samu me? A samu shaidu, a samu sadaki, wa atun nisa'a sadukatihinna nihla. Ina fata an gane. Wannan shine abin da shari'a ta saka, a samu shaida, a samu waliyi, a samu sadaki, shikenan. Ina fata an gane. La tunkahu illa bi wali, ba yin aure sai da wali wa shahidai ne da shaidu mutum biyu ko mutum ɗaya ko na abu makamancin haka. An samu waliyinka, an samu waliyinsa, an samu shaida mutum ɗaya, aure ya yiwu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan daura aure. Akwai lokacin da Jabir bin Abdullah ya zo gaban manzon Allah, sai manzon Allah ya ji kamshin turaren angwaye a jikinsa, sai ce masa kayi aure ne? Dan Allah idan da ana tarin daurin aure ko daurin aure a masallaci ake, waye fi cancanta ya san an daura auren? Kana ganin da su yi wani abu su ga manzon Allah ba ne? Amma saboda taron ba addini ba ne, taron bayi da asali, kana bata wa kanka lokaci, ka matsa sai ka kai masallacin fadan garinku wa ya daura maka aure, wa ya aike ka? Ka matsa sai ka kai masallacin izalan garinku, an karɓi 10,000, an karɓi 20,000, wai dan da daura maka aure, wa ya aike ka, wa ya sa ka?
Waye saka? Waye ce ma addini ne wannan? Har ka ga matashi na kumfan baki wai masallacin unguwarsu an ce ba za a daura masa aure a masallacin ba. Da ya kamata wallahi limamai ku ji tsoron Allah. Wannan bid'an da kuke ƙoƙarin raya ta kuma da ita addini, Allah zai tambaye ku akai. Allah zai tambaye ku akai. Wannan bid'an ayi bol da ita, mutane a fahimtar da su addini. Daurin aure ba lalle sai a masallaci ba, a daura a falo, a daura a zauren ƙofar gida. Wanda ya zo ya shaida don kansa, wanda bai zo ba shikenan. Ka zauna ka fahimci addini. Zuwa taron daurin aurenka baya gwada cewa amma zumunci ne, dan ba addini ba ne. Dan mutum bai je daurin aurenka ba baya gwada cewa yana gaba da kai. Sai ga mutum ya daure maka fuska, wai me dalili? Wai baka je daurin aurensa ba. Chip kenan. To da manzo Allah bai je wajen daurin auren Jabir bin Abdullah ba, sai kuma aka yi yaya? Bai ma san yayi auren ba, kuma shine mene fiyayyen halitta. Sai yaya? Sai Jabir ya yi gaba da shi? Sai ya ce bai kyauta ba? Me yasa ba za ku fahimci addini a yadda ya dace ba? An gurɓata addini, ‘yan bid'a sun shigar da shirme a cikin addini, ahlus sunna ba su fahimci addini ba, sun zo sun ebo abubuwa wanda ba addini ba sun kwaba shi a cikin addini shi ma. To wallahi garan bawul muke buƙata. Dole gyaran sai ana yi biyu. Za a yi gyaran ‘yan waje, kuma akwai gyaran cikin gida. A akwai gyaran cikin gida malam, akwai gyaran cikin gida. Dole sai mun koma muna gyaran fuska ba cikin gida. Sai ana yin gyaran cikin gida. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu.